Bari mu fara da Kyrgyzstan. Masu zanga-zanga a Kyrgyzstan sun ce sun karɓa iko da gine-ginen gwamnati yayin da shugaba Sooronbay Jeenbekov ya ce yana fuskantar barazanar yunkurin juyin mulki. Sai Azerbaijan, inda ministan harkokin wajen Turkiyya Mevlut Cavusoglu ya je babban birnin Azerbaijan Baku don tattaunawa da jami'an ƙasar yayin da faɗa ke ƙara tsananta da Armenia. A Amurka kuwa, shugaba Donald Trump ya yaɗa wani bidiyo a shafinsa na Twitter yana cewa kada Amurkawa su ji tsoron cutar COVID-19 wadda ta kashe mutane sama da 200,000 a Amurka. Sai kuma Japan, sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya goyi bayan shirin Free and Open Indo-Pacific yayin da ya gana da ministocin harkokin waje na Japan da Australia da India a Tokyo. Bari kuma mu leƙa Haiti. Ɗaruruwan ɗaliban jami'a a Haiti sun rufe hanyoyi tare da ƙona motoci a rangama da 'yan sanda a Port-au-Prince bayan da aka kashe wani ɗalibi a makon da ya gabata.